أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 6 ga watan 4, shekara ta 2020. Gudunmuwar marayu. Injiniya Usman Usman ya aiko da gudunmuwa wa marayu ta naira 5,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Alhaji Dalhatu Buhari ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka kula da 'ya'yansa lokacin da 'ya'yansa za su zama marayu, Allah ka yi wa iyayensa albarka. Akwai Alhaji Aliyu Musa ya ba marayu gudunmuwa ta naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, ya yi wa rayuwarsa albarka, ya kare shi daga kowace irin fitina a cikin kabari. Akwai Alhaji Sani Sa'idu ya kawo gudunmuwa wa marayu ta naira 20,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa zuri'arsa albarka. Sheikh Sale ya kawo marayu gudunmuwa ta naira 2,000. Allah ya ƙara girman shehuntaka, ya kuma ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Awar Rabi'u ya kawo marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi wa dukiya da rayuwa albarka. Akwai Alhaji Ashafa. Alhaji Ashafa ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira 50,000. Allah ya saka wa Alhaji Ashafa da alkhairi, ya wa dukiyarsa albarka. Akwai Ahmad Jingi ya kawo marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa rayuwarsa albarka, ka yi wa zuri'arsa albarka. Akwai shugaban kwamitin marayu Alhaji Abdullahi Digi ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 200,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiya albarka. Kun ga 'yan kwamitin marayu su ake ta lissafowa, duk su Jingi, su Shafa, su Awar Rabi'u, zan ce su Sheikh Sale, duka membobi ne a kwamitin marayu. Su yi wa al'umma hidima kuma su ba da gudunmuwa. Wannan shi ake cewa Islam. Akwai Alhaji Husaini Loko. Alhaji Husaini Loko ya aiko wa marayu ta gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Suleiman Habibu ya aiko wa marayu ta gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Akwai Alarama Ahmad Suleiman mai jan baki ya ba marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 50,000. Bayan ya ba da ƙira'a kuma ya ba da sadaka. Allah ya wa dukiya albarka, ya ƙara ƙarfin hadda. Sannan akwai wani almajiri shi ma ya ba da gudunmuwar naira 100,000 wa marayu. Ya ce tun da Alarama ya ba da 50 bari ya masa overtaking domin ya gane cewa the difference is clear. To bayan Allah, ku ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Allah zai rufa muku asiri. Ku tallafa wa marayu, Allah ya wa dukiyarku albarka. Sadaka ba ta sa talauci. In wani ya ba da baka ba da ba, abin da ya ba da account ɗinsa za a saka, kai zero za a rubuta maka. Abin da ka ba da shine abin da za ka samu a lahira. Mata a faɗakar da su, yawanci su ake mutuwa ake bari da marayun, su ma su ci gaba da ba da gudunmuwa da tallafi na me? Na marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Ga akawun na marayu, banki shine Jaiz Bank. Suna akawun ɗin Jibi Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Account number 000 455 3753. Zan maimaita: 000.
455 3753. Allah ya ba da ikon tallafawa. Na'am, jimlar abin da aka samu na gudunmuwar marayu a yau ₦792,000. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah rama, ina muka kwana?
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, waliqa'il akhirati, sannan suka ƙaryata ranar tashin alƙiyama, ranar da za a yi sakamako, ranar da za a yi bincike, ranar da za mu gamu da Ubangijinmu. Wannan rana ta ƙiyama suka ƙaryata ta. Allah ya ce habidat a'maluhum, ayyukansu sun rushe gaba ɗaya, ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Wannan al-istifham lin nafi, ba da komai za a sakanka musu ba sai da abin da suka kasance suna aikatawa. To yanzu ga kafirai an ce ayyukansu na ƙwarai da suka yi ayyukansu rushe. To kafiri yana da aikin ƙwarai ne balle har aikin ya rushe? Ba sani ko an gane karatu. Kafiri yana da aikin ƙwarai da aikin ƙwarai har zai rushe? Malamai suka ce kafiri bai da wani aikin ƙwarai da zai rushe. Kamin kai kalmar shahada ka zama musulmi, Allah bai ɗauke ka aiki ba, kai ba ma'aikacin Ubangiji ba ne. An gane karatu? Da ka yi kalmar shahada, to a ranar ne ka samu appointment da Ubangiji. A ranar ne za a buɗe maka file, a sa sunanka a bocha, a baka personal subhead number. Yanzu kana cikin bayin Allah masu bautar Allah, to nan ne Allah zai rinka biya. Amma shi kafiri duk aikin ƙwarai da yayi, yayi aikin jin kai, ya taimaki marayu, ya taimaki gajiyayyu, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya ɗau nauyi a je a yi wa'azi, amma dai shi kafiri ne. To duk wannan aikin da ya yi, Allah ba zai biya shi a lahira ba, domin dama ba a ɗauke shi aiki ba. Yanzu misali, ƙaramar hukuma ta ɗauki ma'aikata suna yin bayan fulawa. Da ka zo ka wuce kaga suna yi, kace me kuke yi? Suka ce bayan fulawa muke yi. Me yasa kuke yi? Suka ce duk ƙarshen wata ana biyan mu kuɗi ake bamu. Sai ka ce aiki ya samu, sai ka ɗauko bokiti ka ci gaba da yi tare da su. Amma fa kai local government bata ɗauke ka aiki ba. To yanzu wata ya ƙare, an zo za a karɓi albashi, an yi layi, sai aka iso kanka, aka ce kai ya sunanka? Kace Dan Asabe. Kashi ya yi bi boca bai ga sunanka ba. To ya aka yi kai babu sunanka a boca? Ka ce to ni ma ban san ya aka yi ba. Dama an ɗauke ka aiki a nan? Ka ce a ba ɗauke ka aiki ba. Kana da fayil a nan? A ba da shi. Ni dai na ga waɗannan suna yi kuma na gani ma zan iya, kuma harkar nan da an ce biya ake. To shi ne ni ma na ɗauko bokiti wata cur, na kan ma riga su zuwa wani lokaci. Da Allah kashiya zai biya ka? Me yasa? Kai ba ma'aikacin su ne, ba ɗauke ka aiki ba. Ko kwandala ba zai baka ba. Sai ya ce kai saurara ba masu rashin hankali, kamar wurin da ba ka ba mu kira 'yan sanda su kama ka. To haka kafiri duk kirkin da yayi, tunda bai kalmar shahada ya zama musulmi, ya zama ma'aikacin Ubangiji ba, Allah ba zai biya shi a lahira ba. Allah yana iya biyan shi a nan duniya, ya ba shi lafiya, ya ba shi ‘ya'ya, watakila ma ya ba shi matsayi, ya ba shi duk abin da zai ba shi. Amma a lahira kan ko sikeli ba za a ɗora ba balle a auna aikin shi. Shi yasa ita wannan la ilaha illallah ake ce mata miftahul janna, ita ce ki da ake buɗe ƙofar aljanna a shiga. Ita wannan la ilaha illallah sai da ita za a karɓi aikinka. Wannan la ilaha illallah sai da ita za a rubuta maka lada da zunubi. Shi kafiri ba a rubuta masa lada da zunubi, shi sunan shi kawai kafiri. Ba sani ba ko an gane wannan.
Daga ya je wuta zai je, saboda haka da me za a ɓata lokacin rubuta lada ko zunubi? Sai ka ce wannan la ilaha illallah, a lokacin ne za a auna, za a aje sikeli. Shi sikeli saboda la ilaha illallah aka aje shi, a gwada lada, a gwada zunubi. Idan baka da la ilaha illallah, kai kana cikin wa qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, mun gabata ga abubuwan da suka aikata na ayyuka a rayuwar duniya da suke ganin ayyuka ne na ƙwarai. Allah ya ce faja'alnahu haba'an mansura. A filin kiyama waɗannan ayyukan gaba ɗaya sai muka sanya suka zama ƙura abin sheƙewa. Duk abin da kafiri yayi haka zai ga ƙura na ɗiba sa a filin kiyama, an sheƙe shi, ba za a auna a sikeli ba. Su suna cikin fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, sikelin ma ba za a aje ba balle a ɗora musu. Littattafai da ake bayarwa a lahira, hannun dama, hannun hagu, shi kafiri ta baya za a bashi. Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Allah mun gode maka da ka azurta mu da kalmar shahada. To sai malamai suka ce to wani ayyukan ƙwarai ne da aka ce a nan gurin za a rushe musu? Sai malamai suka ce a wannan al'amalu saliha ne fi mu'taqadihim, a cikin kudirin su suna ganin aikin ƙwarai ne suka yi, amma wajen Allah ba aikin ƙwarai ba ne saboda ba imani. To duk wani abin da suke ganin kamar na ƙwarai ne, suna ganin abin kirki ne, suna ganin abu ne da ya kamata a ce sun samu sauƙi a lahira saboda shi, to Allah zai ruguza wannan gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Idan Allah ya ka musulmi, ka gode wa Allah, wallahi ka gode wa Allah. Yawanci muna samun matsala wajen gode wa ni'imomin Allah. Da musuluncin nan sayarwa ake, kana jin zaka samu? Wallahi ba za ka samu ba. Da manya manya masu kuɗin nan sun sai shi gaba ɗaya. Akwai wanda duk Najeriya ba mai kuɗin shi, duk Afirka ba mai kuɗin shi, kai da aka lissafi a duniya ma sai aka samu yana sahun gaba gaba, amma ba musulmi ba ne. Yanzu ka ɗauko da suka fi kowa kuɗi a duniya, na ɗaya, na biyu, na uku, haka za ka ta gangarawa, ba musulmi a ciki. Amma Allah bai azurta su da kalmar shahada ba. Ya kamata gode wa Allah ko bai kamata gode wa Allah ba? To balle a musulunci kuma yi ka Ahlus sunna. A musulunci ma ni'ima kan me? Kan ni'ima. Ya kamata ka gode wa Allah. Ɗazu wata baiwar Allah take kira na a waya, take cewa malam ka taimaka min da addu'a, yau tsawon shekara kaza akan oxygen nake rayuwa, wannan iskar da muke shaka fi sabilillahi. Ta ce ko yau sai da aka siyo min ta naira 40,000, iskar da za ta shaka ta yau. Ta ce gobe ma sai an siyo. Sai da aka siyo mata iskar shaka ta naira 40,000. Yanzu kai ta nawa ka shaƙe daga jiya zuwa yau? Yanzu idan Allah ya ce to a baya kun ci bilis, amma daga yanzu wannan iskar ta oxygen ba zan ƙara ba ku kyauta ba, kowa sai ya saya, kullum ka sai ta 40,000. Da Allah masallacin nan mutum nawa ne za su shekara mai zuwa za a gansu alharamain? Da alarama. To amma da Allah ya ba mu muna shaka kyauta, mun ma gagara ni'ima ce balle mu gode masa. Akwai wanda yake cewa ni na rasa mene wa Allah, ni na fahimci Allah ma baya so na. Aka ce ba gane Allah baya son ka ba. Sai to kaga na gudu tun da na zo duniya naira 100,000 a dunkule cip cip a ce na same ta ban taba ba, to ya zaka ce Allah yana so na? Sauna kira mana sha sha sha. In kaga sakare ku taho tare. Wai shi tun da ya zo duniya bai taɓa riƙe 100,000 tashi ba, saboda aka gani yake wannan alama ce ta Ubangiji ma baya yi da shi.
Da Allah zai riƙe ka sai ce sai ka biya, ranar zaka gane Allah yana yi da kai ko ba yi da kai. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم جسدا له خوار.
Wata kaza.
واتخذ قوم موسى من بعده جسدا.
Ijilan jasadan.
واتخذ قوم موسى من بعده عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce wata kaza qaumu Musa min ba'dihi ijilan jasadan lahu khuwar. Wata kaza qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijilan jasadan lahu khuwar. Mutanen Annabi Musa, bayan Annabi Musa ya tafi miƙati, sai suka riƙa min huliyihim, daga kayan adonsu, ijilan ɗan maraƙi, jasadan, amma gangan jiki bai da rai ɗan maraƙin, amma lahu kuwar, amma yana yin kuka irin na shanu. Shi larabci saboda wadatarsa, komi ko kuka kowane da sunan shi. Eh? Kuwar, da kaji kalmar kasan cewa saniya ne, kukan shanu shi ake ce kuwar. Manzo Allah sai ce shatun tai'ar tai'ar. Wannan kuma kukan me? Kukan akuya. So kowace dabba akwai kalmar da ake kiran kukanta da shi. To mutanen Annabi Musa bayan ya tafi miƙati sai suka riƙa daga kayan adonsu. In aka ce huli, wato ana nufin abin da ya shafi ɗan kunne, sarƙa, warwaro, irin wannan kayan adon. Sai suka riƙi ijilan ɗan maraƙi, jasadan, amma gangan jiki ba rai, lahu kuwar, amma yana yin kuka irin kuka na shanu. Menene ya faru? In ba ku manta ba, sanda za a kara tsakanin masihirta da Annabi Musa, inda sihiri ya kara da mu'jiza, ai Annabi Musa shi ya ba da date. Qala mau'idukum yawmuz zina.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Qala, sai ce mau'idukum, ranar alƙawarinku wanda za a gayyato masihirta mu zo a haɗu a kara, yawmuz zina, shine ranar ado, ranar kwalliya, kamar mu ce ranar sallah. Ya ce wa an yi husharar nasu duha, sannan a tattara mutane da hantsi, domin aka zo tun da hantsi akwai cikakken lokaci da kamin rana ta faɗi za a kwabra a ga da mu'jiza da sihiri wanne ne zai samu nasara. Ai yawanci a tuna wannan tarihi. To wannan rana yawmuz zina rana ce da wato sukan yi ado. Wannan yasa su Banu Isra'il sun karɓi aron kayan ado, kayan kwalliya daga wajen ƙibɗawa, saboda a lokacin duka ana harkar kafirci ne. Wannan ta karɓo aron ɗan kunne, wannan ta karɓo aron sarƙa, wannan ta karɓo aron warwaro, domin su ƙibɗawan su ne masu arziki, su ne gwamnati take yi da su, su kuma talakawa ne. Amma sukan iya zuwa su karɓi kayan aro domin su ma su yi kwalliya a yau zina. To sanadiyar wannan muƙabala da aka yi, sai ya zama na masihirtan sun musulunta. Bayan sun musulunta, Banu Isra'il mafi yawansu duka suka karɓi addini a wannan lokaci, suka imani da Annabi Musa da Harun. Wannan ya sa Fir'auna ya ɗauki matakin zai yayyanka su, kowanne za a yanke kafar dama a yanke hannun hagu, ko a yanke hannun dama a yanke kafar hagu. Wannan ne ya tilasta musu suka gudu ba shiri.
Cikin dare suka gudu. To wanda ake neman shi za a kashe ya gudu. Kaga mai wato maganar mai da kayan aro da ya karɓo bata taso ba. Aka zo aka tsallaka teku, su kuma ƙibɗawa suka taho, mutanen Fir'auna suka shigo cikin ruwa, aka halakar da su gaba ɗaya. Sannan shi Annabi Musa da Banu Isra'ila suka wuce. To yanzu wayannan kayan ado da suka karɓo aro a yau zina suna hannunsu, sai suke jin ɗari-ɗari kamar wato ci gaba da riƙe su kamar haramun ne, domin abu da ka kawo aro, ka karɓo aro, kuma da ka karɓo aron ƙarshe ka gudu ka bar gari, waɗanda kuma suka ba da aron an halakar da su. To ya za su yi da shi? To wannan magana bata taso ba sai bayan Annabi Musa ya wuce zuwa miƙati, sai wannan magana ta taso, ya ya kamata a yi da shi? To akwai wani a cikin Banu Isra'il ana ce mashi Samire, maƙeri ne, ya iya ƙira, kuma munafiki ne a cikin mutanen. To munafiki kuma gane shi yana da wahala, don ba goshi ake rubutawa ba. Sai yasa sai ka kulle ƙofa tare da shi kuna tattaunawa ya za ku yi da munafikan da ke cikin ku, kuma shi ne babban munafikin. Kaga ka kulle ƙofa da barawo. Sai ya zo sai ya ba Harun shawara cewa waɗannan kayan ado a tattara su wuri ɗaya, kai ne yanzu khalifa, sai ka ci gaba da lura da su har zuwa lokacin da Annabi Musa zai dawo, sai ya ba da fatawar ya za a yi da su. Wannan yasa aka ce to a tattara waɗannan kayan ado, aka tattara su duka wuri guda ɗaya. Wannan makeri sai ya amfani da wannan damar, kayan adon nan sai ya zo sai ya narka su. Kun san zinari in an narka yakan koma ruwa, ana iya masa shef. To sai ya kera wani ɗan maraƙi, mutum mutumin ɗan maraƙi amma na zinari, ya masa ƙofa da baki da ƙofa ta baya. Idan iska ta shiga ta wannan ƙofar ta fita, sai a rinka jin ƙara kamar kukan ɗan maraƙi. Wasu malamai sun ce a ya yi amfani ne da sihiri ya sa wannan ɗan maraƙi, ga shi dai gangan jiki ne da shi, amma yana kuka kamar ɗan maraƙi mai rai. Da Annabi Musa bai dawo ba bayan kwana 30, sai ya faɗa wa su Bani Isra'ila cewa ai haza ilahu wa ilahu Musa fanasi, ga Allahn kunnan wanda Annabi Musa ya je nema, bai san ya bar Allahn a nan ba, saboda haka ga abun bauta yanzu kun samu, ku ci gaba da bauta mashi. Harun ya iya ƙoƙarin sa ya hana su, suka gasgata wannan mutum. Menene hujjar su? Shine har yanzu Annabi Musa bai dawo ba, bayan ya ce kwana 30 zai yi. Yadda aka fara samun bautar ɗan maraƙi kenan a cikin Bani Isra'ila. To da Allah ya zo ba da labarin sai ya ba da shi a dunkule, sai ya ce wata kaza qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Mutanen Annabi Musa bayan tafiyarsa sai suka riƙa daga kayan adonsu wani ɗan maraƙi wanda gaggan jiki ne, lahu khuwar, kuma yana yin kuka irin na sa. Ba sani ba ko an gane fasarar aya a halin yanzu. Sai Allah madaukin sarki ya ce alam yarau annahu la yukallimuhum, shin ba sa gani ne idan an ce wannan Allah ne, ai Allah yana magana, ba sa ganin cewa wannan la yukallimuhum bai yi musu magana, wala yahdihim sabila, sannan ba zai iya shirye da su hanya madaidaiciya ba. Allah ya ce ittakazuhu wa kanu zalimin. Duk da haka haka suka riƙe wannan dan maraki a matsayin bauta, suka zama mushrikai, shine wa kanu zalimin, suka zama azzalumai. Dama inna shirka la zulmun azim. So zalunci ma
إن الشرك لظلم عظيم.
Kenan zalunci ma zalunci mafi girma suka kinkimo a wannan lokaci. Allah ka gafarta mana. To ya aka yi a wannan lokaci ana rama?
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا
Allah ya ce walamma su kida fi aidihim, yayin da aka fadar da wannan daga hannunsu. Malamai suka ce kalmar su kida fi aidihim, Laraba suna yin amfani da ita idan ka tinkari wani abu kana so ka yi gadangadan iya ƙarfinka, sannan sai aka samu dalilin da ya sa ka gagari. To a irin wannan ne sai a ce su kiɗa fi yadaika, wannan abu ya faɗi a hannunka. Ina fata an gane wannan kalma ce ta Larabci da Laraba suke amfani da ta, Qur'ani ya amfani da ta a wannan wuri. Allah ya ce wa ra'au, kuma suka gane annahum qad dallu, cewa lalle su hakika sun bata. Qalu, sai suka dawo suka koma zuwa ga Allah, suka ce la illam yarhamna rabbuna, idan Ubangiji mu bai ji kanmu ba, wa yaghfir lana, ya gafarta mana, lanakunanna minal khasirin, to za mu kasance cikin tababu. Allah ka tsare mu daga zama cikin tababu. To bari ku ji abin da ya faru.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Na'am.
أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Ku saurara ku ji dalilin da yasa duk inda Ahlus sunna suke a duniya, idan sun ga shirka hankalinsu yake tashi. Shirka babban musifa ta ƙarshe kenan. Shi yasa kuka ga Ahlus sunna ba mu daina wa'azi akan tauhidi. Daga ran da al'umma maluma suka daina kira zuwa ga aqida, suka daina kira zuwa ga tauhidi, suka daina kira zuwa ga kadaita Allah, wallahi cikin sauƙi za a kwashi jama'a a jefa su cikin tekun shirka ba tare da an sani ba. Shi yasa maluman sunna masu kira zuwa ga tauhidi da aqida, duk yadda al'umma take ganin su fitinannu, duk yadda al'umma take ganin su sun ki su bari a haɗa kan musulmai. Ka san akwai wanda wai shi wanda ya shirka da bid'a wai ba shi ya raba kan musulmi ba, wanda ya ce sai an yi tauhidi sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya raba kan musulmi, saboda tsabar sakarci. Duk yadda jama'a suke kallon su, wallahi duniya gaba ɗaya albarkacin su take ci. Daga ran da aka daina wa'azi kan tauhidi da kaɗaita Allah, to duniyar ma ta zo ƙarshe. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kana so ka ga tashin hankalinsa a yi shirka, wani kawai zuwa ya ce wa manzon Allah masha Allah wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so. Annabi sai ji kamar ya kwatanta shi da Allah. Annabi yana kishingide ya wuce ya tashi zaune. Kana muttaki'an fajalasa wa hamarrat ainahu, idanun manzon Allah suka yi jajawur a wannan lokaci. Wa ala sautuhu, sai ga manzon Allah yana magana da ƙarfi. Ko sai manzon Allah ya ce aja'altani lillahi niddan bal ma sha Allah wahda. Kana so ka sani da zama kishiya wa Allah, ka ce in Allah ya so ni ma na so. Kai saurara ka ji, in Allah ya so an gama, in Allah ya so shi kadai ya wadatar, ba sai wani ya so ba. Shi yasa ba za ka ce masha Allah wa shi'ita ba, sai dai ka ce masha Allah thumma shi'ita. In Allah ya so sannan ka so. To wannan jahilci yanzu akwai cikin jama'a ko babu? Gaji mutum ya ce ai wai mai imani kenan ba, ai Alhaji ba dan Allah da kai ba da mun zo musamman halin da muke ciki ba. Wai wannan mai dama daman ne, ba dan Allah da wa da Alhaji ba. Waye aike shi? Waye aike shi? Allah bai yadda ba. Ka ce masa in Allah ya yadda, ya ce haba Alhaji, eh to in Allah ya yadda amma kai ma ka yadda. Ka ga wanda musiba ta masa yawa, ga jahilci, ga talauci, ga shiga wuta, ban san da wanda zai ji ba.
Allah ka gafarta mana. Akwai wanda ya zo samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta sayyiduna wa Ibnu sayyidina, ya rasulullah, kai shugabanmu ne kuma ɗan shugabanmu, shugabanmu kuma ɗan shugabanmu. Kalmar as-sayyid a larabci tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko tana ɗaukar ma'anar shugaba, ma'ana ta biyu tana ɗaukar ma'anar Ubangiji. Annabi ya san cewa shi mai maganar nan yana nufin shugaba ne, ba yana nufin Ubangiji ba. To amma tun da kalmar tana da harshen dabo, tana da ma'ana guda biyu, in annabi ya batta haka ba a gyara ba, nan gaba ana iya samun wani tintirin jahili ya amfani da kalmar da ɗaya ma'anar, ya ce ai zamanin annabi an taɓa yi. Wannan ƙofar annabi bai warta ba sai da ya toshe ta. Yana cewa anta sayyiduna wa Ibnu sayyiduna, annabi ya kalle shi ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Ya ce as-sayyidu shine Allah mai girma da ɗaukaka. Annabi ba zai yadda ba. Duk ƙofar da za a yi wa annabi shirka, a haɗa shi da Allah ko yana raye, da ya zo mutuwa ma abin da ya ta jaddada wa sahabbai: la taɗaruni kama a ɗaratin nasarar masih ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yi min kirari da zuga ni. Kar ku yadda ku wuce gona da iri wajen zuguguta ni da zuga ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kiristoci suka yi wa annabi Isa. Ni bawa ne, in kuna so ku mun gwaninta ku ce bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in kana karanta Qur'ani, duk inda Allah yake so ya nuna darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da bawa yake kiran shi. Ashrafu maqamat. Daga cikin babbar daraja ta manzan Allah akwai sauka masa da Qur'ani da aka yi. Haka ne? To da aka zo wurin da bawa Allah ya kira shi, alhamdulillahi allazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Wane ne abdihi a cikin wannan ayar? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wane ne abdihi a cikin wannan ayar? Wannan jami'i za hawa.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
A ina?
وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى
Abdihi ma auha. Fa auha ila abdihi. Wane ne abdihi? Wane ne? Ana ramma wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wane ne Abdullahi a cikin wannan ayar? Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in.
واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان
يوم التقى الجمعان.
والله على كل شيء قدير.
In kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abadina. Wane ne abdina nan?
Ashraf.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
A waccan ayar da Allah ya karanta mana a Badar, lokacin da har mala'iku sai da aka sauko da su suka taya manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi a yaƙin Badar, da bawa Allah ya kira shi. Ayar da Allah ya karanta mana daga baya a Isra'i da aka yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan ma da me aka kira shi? Bawa. Wai duka wannan saboda me? Saboda a kare mutane kar su yadda su yi wa Allah shirka. Bari in tambaye ku, a duk halitta Allah wa ke da darajar manzon Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen Allah ya fi mala'ikun Allah gaba ɗayansu, ya fi mala'ika Jibril daraja, ya fi Mika'il daraja, ya fi Israfil, ya fi Ridwan, ya fi duk wani mala'ika da ka sani ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabawa dukkan su ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adam shine kakanmu gaba ɗaya, amma manzon Allah yana gaba da shi. Annabi Nuhu shine farkon manzanni, manzon Allah yana gaba da shi. Annabi Ibrahim shine uban annabawa, amma Annabi Muhammadu yana gaba da shi. Annabi Ismail shine aka zo za a yanka shi, Allah ya turo rago aka fanshe shi, amma manzon Allah yana gaba da shi. Annabi Haya yanke kansa aka yi saboda da'awa, amma manzon Allah yana gaba da shi. Annabi Isa ya nuna karamomi da yawa, mu'jizozi da yawa a rayuwarsa, amma manzon Allah yana me? Yana gaba da shi. Kai, Annabi Musa yana magana da Allah kai tsaye ba tare da shamaki ba, amma manzon Allah yana gaba da shi. To idan mai daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa ba a yadda a hada shi da Allah ba, to waye saura? To yanzu ne saboda jahilci in ka ce kar haɗa manzon Allah da Allah, sai ce dama mun faɗa muku ba su ƙaunar Annabi Muhammadu. Sauna kira mani sha sha sha. Kai ka san ma me ake ce ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da zaka ce kawo maka salati guda ɗaya na manzon Allah wanda annabi ya faɗa da bakinsa, ruwaya ingantacciya wacce ta zo a Bukhari ko a Muslim, ko Bukhari da Muslim suka haɗu suka fiddo da ita, ba tare da ya mata angulu da kan zabo ba, bai sani ba. Salatin annabi ingantacce daga annabi kwara ɗaya bai sani ba. Wa amma shi ne masoyin manzan Allah? Shi ne masoyin wa? Shi ne masoyin manzan Allah. Ta ina? Siga guda ingantacciya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Full stop, salatin ya kare. Malamai sun ce duk salatin manzon Allah ba wanda yake wannan inganci, dan wannan sigar ita ce Imam Bukhari ya ruwaito ta, Imam Muslim ya ruwaito ta. Amma kai ka zo ka hana mutane bacci, Allahumma salli ala man hamalahu al-buraqu, Allahumma salli ala man azallahu al-gamamu, Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika, Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi wa adada man lam yusalli alaihi, Allahumma salli ala Muhammadin ma na fa'ati tamaimu, ma na fa'ati tamaimu. A Buhari an ganta ko a Muslim? To bari ku ji Annabi Musa ya je ganawa da Ubangiji, yana wajen ganawa da Ubangiji, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa Annabi Musa, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum samir.
قال فإن وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم
Annabi Musa sai Allah ya ce masa fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. Mun jarrabi mutanenka bayan tahowarka. Wa adallahum Samiri. Samiri ya halakar da su. Suna nan angulu ta koma gidanta na tsamiya. Sun koma bautar me? An koma bautar gunki. Annabi Musa yana jin wannan labari hankalinsa ya tashi. Mutanensa da ya tsamo daga shirka kuma sun koma shirka. Shine ayar da Allah ya karanta mana. Ayar da ka karanta mana, Suratul Araf.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Allah ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi, yayin da Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa, Allah ya ce gadban, gadban, yana mai fushi, yana fushi. Me yasa yake fushi? An taba Allah. Me yasa yake fushi? An tsokani Ubangiji. Irin wannan fushin sunna ne, shine fushin da ake so a ga kayi, a ganga ka fusata, ranka ya ɓaci, ka murtuke, a ce lafiya, ka ce ina lafiya? Matar ka ce ta mutu, ka ce a an kore ka aiki, a jam'iyyar ku ce aka yi zaɓe ta faɗi, a an shaka masilla ne a convention, a me ya faru? Kashe wata mata na gani musulma, sunanta Aisha, sunan matar manzon Allah, amma da siket, ba hijabi, kafafunta a waje, hannunta a waje, wuyanta a waje, kirjinta a waje. Dan mai hankali na ba zai tashi ba? Wannan shi ake cewa kai fushi dan Allah. Kai fushi dan wa? Dan Allah. Irin fushin da ake so kai kenan. Aisha radiyallahu anha tace man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi qattu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ɗauko wa kansa fansa ba, bai taba yin ramuwar gayya saboda shi an taba shi ba. Yace illa an tunta haka hurmatullah. In kaga manzon Allah ya ɗau zafi ya fusata, an taba dokar Allah. Fa idan tuhikat hurmatullah la yu'rafu li ghadabihi hadd. Idan aka taba dokar Allah, aka saba wa Allah, to fushin manzon Allah bai da haddi a daidai wannan lokaci. Za ga manzon Allah ya fusata, hankalinsa ya tashi saboda an saba wa Allah. Mu babban damuwar mu shine in ga mutum yana fushi, kuɗinsa aka taba. Mutum na fushi, mutuncinsa aka taba, darajarsa aka taba, jam'iyyarsa aka taba, mai gidansa aka taba, matarsa aka taba, ƴaƴansa aka taba, zuri'arsu aka taba, yaransa da kabilarsa aka taba, aka taba, aka taba, aka taba, aka taba. Dan an taba Allah ba matsalarsa ba ne. Allah ka tsare mu. Shi yasa aka ce Annabi Musa ya dawo gababan ala wazni fa'alan, kaman ka ce atashan, mai jin kishirwa, kaman ka ce jau'an, mai jin yunwa. Wannan gababan, mai jin kishirwa ko mai jin yunwa, da ka kalle shi za a gane, sai dai in bata kai yunwa ba. Da ka kalli Annabi Musa ka san a cikin fushi yake. Asifa, yana cikin ɓacin rai, ga fushi ga ɓacin rai. Yana zuwa me yace? Qala bi'sa ma kalaftumuni min ba'di. Yace tir da kalifanci da kuka yi mun a bayana, in bar ku akan tauhidi, in bar ku akan aqida, in dawo in same ku akan shirka. Bi'sa ma kalaftumuni min ba'di, a ajiltum amra rabbikum. Kuna gaugawan lamarin ubangijin ku ne, so kuke Allah ya turo bala'i, so kuke Allah ya turo musiba, bala'i kuke so Allah ya turo wa ƙasa, ana shirka. Shi yasa kullum muke cewa gwamnati ta ɗauki duk matakin da za ta ɗauka domin Najeriya ta zauna lafiya, a samu tsaro, a samu security. Ku kuma al'umma, kuma akwai abin da sai kun yi kamin gwamnatin ta yi nasara. Mu kuma tun da mun ce mu musulmai ne masu imani, mu tuba mu koma zuwa ga Allah, a daina shirka, a daina fasadi, a daina ɓanna, a daina tsoka na fushin Ubangiji, sai Allah madaukin sarki ya kawo mana sauƙi. Malaman tsubbu suna nan sun baje koli, bokaye suna nan sun baje koli, A je a tono kabari, a yanko kunnen gawa, a kwakwalo idon gawa, a yanko farjin gawa. Mun je Zamfara, a cikin taron gwamnan Zamfara yake sanar da mu sun kama wani matashi ya kashe mutum uku. Me yasa kake kashewa? Ya ce maƙogwaron kawai nake cirewa da harshe da al'aura. Ina kake zuwa? Ya ce sayarwa nake yi. Nawa ake siya? Ya ce naira 500,000. Da mai kwakwalowan da mai sayan dukansu sunansu musulmai. Don mai bala'i ba zai shiga ba? Ana irin wannan fasadin. Don mai ba za a shiga musifa ba? Don mai ba za a shiga bala'i ba? Shi yasa dai Musa ce a ajiltum amra rabbikum, kuna gaugawan lamarin ubangijin ku ne. Annabi Musa saboda tsabar yadda ya fusata, wa alqal alwaha, allunan attauran da ya je karbo bai san sanda ya watsar da su ba saboda fusata da ɓacin rai. Me yasa yake cikin wannan ɓacin rai? An tsokani Allah, an yi wa Allah shirka. Bayan ya watsar da allunan attaura, wa akaza bi ra'si akihi, sai ya kama gashin kan dan uwansa. Wane ne dan uwan nasa? Annabi Harun. Ya jurruhu ilai, yana ja. Suratul Taha tace ba ma gashin kan kadai kama ba, ya kama gashin kan da wannan hannu.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Ya sa hannu ɗaya kama gashin kan, hannu ɗaya kama gashin gemu, yana ja yana jijjigawa ɗan uwansa, saboda lamari ya yi girma, an taɓa Allah, an yi wa Allah shirka. A wannan lokaci Annabi Haruna sai da ya magana, ƙala ya ce yabna umma, ya kai ɗan uwata. Kusa me yasa ya ce ɗan uwa, yabna umma? Ya koma ta wajen uwa ya laɓe, bai koma ta wajen uba ba. Da uwa da uba a ƙa'ida wa ya fi tausayin ɗa? Kan ku san kai kuma tsakaninku da Allah, uwa ta fi tausayi. Yanzu za a miƙo maka jariri, ɗanka ne fa kai ka haifa, ka sa babban rigar ka mai kyau, kana rungumar shi tsula maka fitsari. Shi yasa ban san ɗaukar yaron nan, riƙe ɗanki. Sai ka maida mata ɗanta, ita kuma ta karɓa, tana to fitsari kuma menene abin da daga an yi ya faruwa. Ita sai ta sha kwalliya, ya mata kashi, kuma ta yi dariya, ta ce alhamdulillah, yaran nan da yana ta mutsu mutsu, ashe cikin ne ya kulle, kun ga yanzu Allah ya bashi sauƙi har ya yi aiki, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba ya bata mata tufafi ba, ita murna take tana godiyar Allah yaron ya samu lafiya. In kai ne sai an yi sati 3 kana bala'i a cikin gida. To yanzu yana so Annabi Musa ya ji tausayinsa, shi yasa sai ya laba ta wajen wa? Ta wajen uwar, ya ce yamna umma, ya tuna masa da tausayin uwa ko zai tausaya masa. Daga nan za ka gane irin fushin da Annabi Musa ya wannan lokaci. Sai ya ce yamna umma innal qauma stad'afuni, na yi iya bakin ƙoƙari na, sai dai har yanzu su bani Isra'ila sun rena ni. Saboda bani Isra'ila sun sa Annabi Musa shi Allah ya fara aikowa, shi ya addu'a aka mai da Annabi Haruna ya zama mai, ya zama annabi. To har yanzu suna masa kallon kaman ba full.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Wace ansa suka bashi? Qalu lan nabraha alaihi akifina.
لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Tun kamin Annabi Musa ya dawo, Annabi Haruna ya musu wa'azi, ya ce ya ku mutane na, wannan fa jarabawa ce, kar ku yadda wannan abu ya fitine ku. Ubangijinku shine Ar-Rahman, shine Allah mai rahama, ba wannan dan marikin ba. Fattabi'uni, ku bi ni, wa adi'u amri, ku biyayya. Qalu, sai suka ce lan nabraha alaihi akifina, muna nan ba za mu gusa ba, mun ci gaba da bauta mishi Hatta yarja ilaina Musa, sai Musa ya zo, shi zai yi bayanin abin da muke yi daidai ne ko ba daidai ba ne, ba kai ba. Ma'ana kai yaushe ka zama annabi ma har da zaka zo kana nema ka taka mana burki? Malamai suka ce shi yasa ake so malami ya riƙe mutuncin shi. Malami ya riƙe me? Mutuncin shi. Saboda idan mutuncin malami ya zube, ba malanta ce kadai za ta zube ba, a bakinsa ake jin ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. To in mutuncin sai ya zube, ƙala Allahu ma sai mutuncin ta ya zube. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa duk abin da za a yi malamai a tare darajar su da kima su wajibi ne a cikin al'umma, wajibi ne. Ku ga fa annabi ne, amma da yake mutanen sun ɗan yi underrating ɗin shi, sun ce ba za su karɓi umarnin shi ba sai Musa ya zo. To shi yasa a wannan wurin Annabi Musa yake ce, Annabi Haruna yake cewa innal qauma stad'afuni, ya ce kai da na matsa musu ma sai sun daina wa kadu ya katulu da ni, kin gi kaɗan da sun kashe ni. Yace fala tushmit bil a'da, kai kuma gashi ka zo baka bincika ka ji yadda aka yi ba, ka kama gashin kaina da gemuna kana fiffisga kana azabtar da ni, ai za ka sa abokan gaba su mun dariya. Kar ka darantar da abokan gaba a kaina. Kullum ka da tsari da shamatatul ada. In kaga abokin gaban ka yayi dariya to ka shiga bala'i. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa abokin gabar ka kai ta addu'a, Allah abokin gaba na Allah ka rufe bakin sa gum, kakka ba shi ikon dariya. Saboda shi duk sanda ya buɗe baki ya dariya to kai cikin musiba kake. In ya kasa bacci to Allah ya ɗaukaka ka. Yace wala taj'alni ma alqawmiz zalimin, kar ka sanya ni a cikin mutane waɗanda suke azzalumai. Akwai sauran lokaci? Lokaci yayi? To nan za mu dakata, bari sai Allah ya kai mu gobe za mu ji ina aka kwana kuma ina za a tashi. Sannan mun ce fushi dan Allah abu ne mai kyau da Islam yake so. To shi kuma fushi ba dan Allah ba menene matsayin shi? Fushi ya kasu kashi nawa? Sannan menene fiqhul ghadab? Idan ka fusata aka baka haushi, wani fiqhu ake so kai aiki da shi a daidai wannan lokaci? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.